Muna godiya Sheikh Saleh Idris Bello, kana tare da mu on Kibla FM. Sheikh, kamar da na yi magana da zu wurin sha'anin sallah, musulmai vast majority an yarda kamar sallan guda, sallolin guda guda biyar ne ake yin su. Sa'an nan kuma aka vast majority musulmai muka san ana yi. Amma da aka yi maka tambayan da kuma cikin bayanan da kake yi, sai ka ce wai a'a, akwai question mark wurin nan. Shin wannan salloli guda guda biyarin ka ce wai shakku na cikin, ba su da asali cikin Alkur'ani da kuma addinin Musulunci. Wannan magana ya shige ma mutane duhu, musulmai ya shige muna duhu, domin abin da ya sa ya shige ma musulmai duhu, mu biyarin da yawan mu muka sani, ba mu san wani any other sallah ba. Biyarin muka yarda da shi kuma kaman haka aka zo muna da shi. Amma ka ce wai ba dalilai, ba hujjoji. Shin menene naka view kan wannan maganan da kake yi batun sallah? Sannan kuma wani evidences kake da su cikin Alkur'ani ne? Domin sananne ne cewa kaman hadisai dai kai baka amfani da su, baka tabawa. Amma cikin Alkur'ani da sauransu na basis ka, ka zo ka ce kaman salloli guda guda biyarin ba adadin sallolin kenan ba. Shin nawa ne? Menene naka dalilai? Menene dalilanka? Insha Allah on Kibla FM zaka ba mu wannan karatu the next 40 minutes, zaka yi muna magana, sa'an nan mu zo mu buɗe phone lines nan, mu zo da tambayoyi, mutan duniya su kawo tambayoyi na muna bayani akan haka. Sheikh Saleh, bismillah.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa. To jama'a ɗaukacin musulmi na birnin New York da ke ƙasar Amurka da na sauran sassan duniya waɗanda ka iya sauraro na a wannan tasha mai albarka Kibla FM da kuma al'ummar da ba musulmi ba, duka kowa da kowa ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce salamun alaikum. Da farko ita wannan gaisuwa ita ce gaisuwar da Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani. Ita waccan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu babu ita a cikin Alƙur'ani, ba Allah ne ya ce a yi ta ba, ba ta da tushe a cikin Alƙur'ani. Now, tambayoyin da Malam Fuad kai ya samo asali ne daga wani kuskure da musulman duniya wani ɓangare suka yi. Masu da'awa da kuma kira akan cewa suna bin Alƙur'ani shi kaɗai a matsayin littafin addini, da kuma waɗanda suke cewa bayan Alƙur'ani dole sai an haɗa da littattafan hadisai da sauransu. To waɗannan ɓangarori guda biyu, masu bin Ƙur'ani shi kaɗai da masu haɗa Alƙur'ani da sauran littattafai, dukansu sun yi kuskure akan maganar sallah, shi isa suke ta yin jayayya a tsakaninsu. Kuskuren da suka yi shine maimakon a bi ta hannun dama, gaba ɗayansu sai suka haɗu suka tafi ta hannun hagu. Me nake nufi? Ga Alƙur'ani a gefe guda, ga sallah wato asuba raka'a biyu, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu a gefe guda. To dukkansu suna yin wannan sallah, haka suka gada gurin iyayensu da kakanninsu, haka suka koya a cikin littattafai. To yanzu wai wannan sallar ita ce za ta zama base, ita ce za ta zama scale, ita ce za ta zama wato ma'auni wanda za a auna validity or otherwise. Da ita za a auna cikar Alƙur'ani ko kuma rashin cikarsa. Da wannan sallar za a yi amfani a gane mu'ujizar Alƙur'ani ko gazawarsa. Da ita ne za a gane Alƙur'ani bayyananne ne ko ba bayyananne ba.
Wai in an duba Alƙur'ani ba a ga waɗannan raka'o'in sallah ba, sai a ce to Alƙur'ani ya gajiya, dole sai an haɗa da hadisai sannan za a iya yin wannan sallar. To wannan shine kuskuren. Ita sallar da ake yi ba ita ce za ta zama ma'auni da za a auna Alƙur'ani a gane shi gaskiya ne ko masu bin Alƙur'ani akan gaskiya suke ba. No! Su ma masu bin Ƙur'anin sai suke ta ƙoƙarin sai sun fito da wannan sallar da suke yi, sun gaje ta gurin iyaye da kakanni, sai sun fito da ita a cikin Alƙur'ani. Shi yasa suke shan wahala sosai. Idan malaman hadisi suka kama su, za ka ga malaman Ƙur'anin nan ba sa iya kare kansu, sai dai kame-kame da yin misalai da kwatance, amma ba su iya karanta aya a Ƙur'ani inda take da asuba a yi raka'a biyu, da azahar a yi raka'a huɗu, la'asar huɗu, magrib uku, isha'i huɗu. To dukkansu sun bi hannu ɗaya ne. Other way round, abin da ya kamata shine shi Alƙur'ani za a karanta ya zama shine ma'auni da za a auna ita wannan sallar. In Ƙur'ani ya ce a yi ta, to ta zama gaskiya. In Ƙur'ani bai faɗe ta ba, ya zama ba gaskiya ba ce. Amma ba za ka ƙirƙiri aiki ko kakanninka su ƙirƙiro aiki kuma ka ce wannan aikin da shi za ka auna Ƙur'ani ba. A'a, bari shi Ƙur'ani shine zai zama almizan. Idan muka duba Suratu Shura, sura ta 42 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 16 zuwa ta 17, Allah ya ce, wallazina yuhajjuna fillahi, waɗanda suke jayayya akan al'amarin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan an riga an ansa wa Allah kiransa, hujjatuhum dahibatun, hujjar su rusasshiya ce, inda rabbihim, a gurin Allah mai renan su, wa alaihim ghadabun, suna da fushi a kansu, wa lahum azabun shadid, Allah yake suna da azaba mai raɗaɗi. Allahu, shi Allah, allazi shine wanda anzalal kitaba, ya saukar da littafi, shine Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, wal mizan, da kuma mizani. Kenan Alqur'ani shine mizani, shine scale da shine za a auna a ga aiki gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Da shi za a auna a gane wannan aikin yan aljanna ne ko ba na yan aljanna ba ne. Da shi za a auna a gane wannan aikin yan wuta ne ko ba aikin yan wuta ba ne. Da shi za a auna a gane ibada kowace iri, a gane sakamako, a gane labarai na gaibi wanda aka yi a da. Da shi za a auna a gane labaran da za su zo nan gaba. Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Irin wannan zance na almizan Allah ya maimaita shi a Suratul Hadid, sura 57, daidai aya ta 25. Allah yake laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haƙiƙa mun aiko manzanninmu da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, kuma mun saukar tare da su manzannin nan, mun saukar musu da littafi, wal mizan, da abin awo, shine al mizan. Kenan shi littafin Allah shine zai zamanto abin da za a auna kome da shi, ake gane halal da shi, ake gane haram. In Qur'ani yake abu haramun ne, ya zama haram. In Qur'ani yake abu ya zama halal, to ya zama halal. Ba za ka ɗauki abin da kuke ci a garin ku don kun saba ci, sai ka karanta Qur'ani, wai in baka gan shi a Qur'ani ba sai ka ce ai ya zama halal ko ya zama haram. No, Qur'ani ne zai auna aikin da kake yi ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ba aikin ka ne zai auna Qur'ani ya ce Qur'ani gaskiya ne ko Qur'ani ba gaskiya ba, ko Qur'ani ya cika ko Qur'ani bai cika ba, ko masu bin Qur'ani sun yi daidai ko masu bin Qur'ani ba su daidai ba. Wannan shine babban kuskuren da mutane suka yi, masu bin Qur'anin da waɗanda ba Qur'anin kawai suke bi ba. Don haka idan carefully za mu duba maganar sallah, ita sallah wani abu ne mai sauƙin fahimta in za a karanta. Ayoyin da suka magana a kan sallah ba su da yawa, in ka karanta su za ka fahimce su. Alal misali, kaga a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah yake qudiyati salatu, wannan guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Akwai wa aqimna salata, wannan guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Akwai wal muqimi salati, wannan guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Akwai aba'us salata, guda ɗaya ne. Akwai bis salati, su su uku ne. Akwai muqimat salati, guda ɗaya ne. Akwai yuqimu salata, guda uku ne. Akwai aqimis salata, su biyar ne. Akwai wala ya atuna salata, guda ɗaya ne. Akwai min ba'adi salati, guda ɗaya ne. Akwai wa'anis salati, guda ɗaya ne. Akwai aqamtumus salata, guda ɗaya ne. Akwai wal muqimina salata, shi ma guda ɗaya ne. Akwai ila salati, su su uku ne. Akwai inna salata, guda biyu ne. Akwai qabaitumus salata, guda ɗaya ne. Akwai fa aqamta lahumus salata, shi ma guda ɗaya ne. Akwai kuma minas salati, shi ma guda ɗaya ne. La taqrabu salata, guda ɗaya ne.
Aqamu salata su su tara ne. Iqami salati guda biyu ne, aqama salata su ma guda biyu ne. Was salati su su uku ne. Aqimu salata su 12 ne. Yuqimuna salata su kuma waɗannan guda shida ne. To idan mutum ya tsaya ya karanta Alƙur'ani da kyau ya fahimce shi, zai gane in ana maganar sallah ba abu ne da mutane za su ɗaga hankalinsu ba, abu ne mai sauƙin fahimta in an karanta kuma cikin izinin Allah za a gane. Kafin mu shiga sallah gadan-gadan, asalin maganar su masu bin sauran littattafai suna ƙalubalantar masu bin Ƙur'ani da cewar ku kawo mana raka'o'in sallan nan a Ƙur'ani. Saboda ne, saboda da su sun yi bezin zuciyarsu, sun shirya zuciyarsu akan sallar da suke yi daidai ce, gaskiya ce, daga Allah take. Shi isa suke ganin tunda ba ita a Ƙur'ani dole sai an je hadisi. Shi isa su ma mabiya Ƙur'ani suke son su kare ta kuma suka kasa. In ku an kasa sai a ce to Alƙur'ani a dunkule yake, ba a bayyane yake ba, bayaninsa sai an zo ga hadisi. Example, sai a ce a kawo sallah. To ya za a yi ku ne fa mutane da kanku kuka ce wai Ƙur'ani ba a bayyane yake ba? Ba Ƙur'anin ne da kansa yake ni ba a bayyane nake ba. Kamata a tambayi Ƙur'ani, Ƙur'ani a bayyane kake ko ba a bayyane kake ba? Da muka tambayi Ƙur'ani sai ya gaya mana a sura ta 2 Bakara aya 230, Allah yake fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra fa in tallaqaha fala junaha alayhi ma an yataraja in zanna an yuqima hududallah. Sai Allah yake wa tilka hududullahi, waɗannan dokokin Allah ne, yubayyinuha, Allah yana yin bayanin su ne qaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani. A Bakaran sura 2 aya 187, Allah bayan ya gama magana azumi da yake wa antum akifuna fil masajidi tilka hududullahi fala taqrabuha, sai ce kazalika, haka nan ne yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaqun, ko su mutane sa zamanto yattaquna, wato suna tsoron Allah. Ya faɗa ma aya 219 ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Ya sake cewa wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, aya 221 a suratul Baqara din. Haka zalika aya 230 haka a Baqara, sannan 242 a Baqara din, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun, kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun, aya 266 a dai suratul Baqara. A Ali Imran aya 103, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, sura 3 aya 103. Sura 4 Nisa'i aya 26, yuridu Allahu liyubayyana lakum. To duk irin waɗannan ayoyin suna magana ne akan cewa ayoyin Allah bayyanannu ne, ayoyin Allah a bayyane suke. Allah ya yi bayanin ayoyinsa dalla dalla. A sura 6 aya 97 Allah ta'ala ya faɗa qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, hakika mun yi dalla dalla da ayoyi amma fa ga mutane masu ilimi. Aya 98 a sura 6 ya ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, hakika mun yi dalla dalla da ayoyi ga mutane masu fahimta. A sura ta 6 aya 114 ya ce afa ghayra Allahi abtaji hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Yanzu wani wanda ba Allah ba zan nema ya zama shine neman hukunci, alhali shi Allah shine ya saukar muku da littafi wanda aka rarrabe shi dalla dalla daki daki. Saboda haka ire-iren waɗannan ayoyin suna da yawa a Qur'ani. Sura ta 6 aya 126 ya ce wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Ayoyin Allah a bayyane suke. Sura 7 suratul A'raf aya 32 ya ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, haka muke rarrabe ayoyi ga mutane masu sani. Sura 7 A'raf aya 52 walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kenan littafin Allah a bayyane yake, littafin Allah wato dalla dalla ne. Sura 7 aya 174 wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Kenan Alqur'ani littafi ne bayyananne wanda in kace dunkulalle ne ba mu san ina ka samu ba. A cikin sura ta 2 Bakara aya 159 Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda yaktumuna suke ɓoye ma anzalna minal bayyinati, abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda da shari'a, min ba'adi daga bayan ma bayyanahu, Linnasi, mun riga mun bayyana shi ga mutane. A ina aka bayyana shi? Sai Allah ce fil kitabi, a cikin littafin, ba fil hadisi ba. A'a, mun bayyana shi ga mutane fil kitabi, a cikin littafin. Masu ɓoye wannan, Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Waɗannan Allah ya la'ance su, kuma masu la'anta masu la'ance su. Bakara sura 2 aya 118 haka ya ce: wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya, kadhalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Ta Allah ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Hakika mun bayyana ayoyi ga mutane masu imani ne yaqini. Ali Imran sura 3 aya 118: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan wa duma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah yake hakika mun bayyana muku ayoyi in kun kasance kuna da hankali. Sura 57, suratul Hadid, aya 17, Allah yake ilamu, ku yi sani, annallaha, lalle Allah, yuhyil arda, shi ke raye ƙasa, ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Kada hakika bayyana lakumul ayati, mun bayyana muku ayoyi, la'allakum ta'qilun. Allah yake ko wala Allah ku din ku zamanto wato masu hankali. Sura 5 Ma'ida aya 75: mal masihu bin maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Allah yake unzur, duba, kaifa kaka nubayyinu lahumul ayat, muke bayyana musu ayoyi, sun manzur anna yufakun. Sannan ka duba yadda ake karkatar da su. Sannan bayan wannan, sura 6 An'am aya 105, Allah yake wa kazalika, haka nan ne, nusarriful ayati, muke jujjuya ayoyi, wali yaqulu, kuma domin su da kansu su ce darasta, hakika kai karatu, wali nubayyinahu, Allah yake kuma domin mu bayyana shi, li qaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani. Suratul Hajji sura 22 aya ta 5, Allah yake wato linubayyana lakum, duka mun yi wannan ne don mu muku bayani. To amma duk da waɗannan ayoyi da sauran ayoyin da ba mu kawo ba ma, malamai suke cewa Qur'ani a dunkule yake, Qur'ani ba a bayyane yake ba. Now, sai mu zo maganar sallah. Yanzu dai Qur'ani ya tabbatar mana shi a bayyane yake. Don haka in muka karanta za mu gane. Idan muka karanta ba mu ga wani aiki da kake yi ba, to ka sani kenan aikin da kake baya cikin Qur'ani. In other words, ba daga Allah wannan aikin yake ba, ba Allah ne ya saukar da shi ba, ba Allah ne ya yi umarni a yi ba. That is the answer. Idan aikin da Allah yake a yi ne, za a gan shi a Qur'ani. Yana da kyau mu waiwaya mu ga tarihi a cikin Alƙur'ani lokacin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya aiko shugaban mu Annabi Muhammadu, to gabaki ɗayan jaziratul Arabiyya, Larabawa kaf, Allah ya ce batattu ne, ba su da addini, ba su san addini ba. A cikin sura ta 62, suratul Jumu'a, aya ta 2, Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya tayar da manzo a cikin wato ummiyawa ɗan cikin su, ya talu alaihim ayatihi, shi manzon shi ke karanta musu ayoyin. Kaga manzon ne malamin kenan. Wa yu'allimuhumul kitab wa yuzakkihim, yake tsarkake su. Kaga dukkan su kazamai ne domin ba su san addini ba. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, shine yake koya musu littafi da hukunce hukuncen littafin. Kaga annabi ne malamin su. Sai Allah ce wa in kanu, kuma sun kasance su Larabawa, min qablu, kafin a aiko Annabi Muhammadu, lafi la lalle tabbas fi suna cikin balalin, wani irin fata, mubinin, wanda yake a bayyane. Kenan gaba ɗaya ɓatattu ne kafin a aiko annabi. Don haka ba practically a aikace annabi ya koyi sallah a gurinsu ba, a'a, annabi ne ya koya musu. To shi kuma annabi mun sani duk musulmin duniya ba ta jayayya da 'yan ɗariƙa, da 'yan ƙadiriya, da 'yan Tijjaniya, da 'yan Shi'a, da Ahlus Sunna, da 'yan Ahmadiyya, da 'yan ƙalaƙato, da 'yan tatsine, da 'yan ƙur'aniyuna, da kowa da kowa. Duk wanda yake shi musulmi ne baya jayayya akan cewa littafi ɗaya aka saukarwa Annabi Muhammadu, shine Alƙur'ani. To wannan littafin da aka saukarwa annabi shine shari'a, da shi annabi yayi aiki, shi ya karanta, shi yayi wa'azi, kuma da shi ya mutu ya baro al'ummarsa. Annabin ya faɗa, ya ce idan na shiryu fa bi ma yuhi ilayya rabbi, to da iya abin da mai reno na yi min wahayi da shi na shiryu.
Don haka Qur'ani ne littafin shari'a. To idan muka karanta shi za mu fahimta. Sallah da farko, kafin a fara sallah, abin da za mu fara yi shine ita wannan sallah da muka gada gurin iyaye da kakanni da malaman littattafai, mu fara ajiye ta gefe guda, mu tambayi kanmu. Tun da Larabawa fatattu ne, ba su san addini ba, lokacin da aka kawo Alƙur'anin nan aka karanta shi aka ce shi ne littafin addini, wa ya gaya maka za su asuba raka'a biyu? Wa ya gaya maka za su la'asar da azahar raka'a huɗu huɗu da isha yi magariba uku a cikin littafin? Babu. A yanzu inda zaka ce mutanen New York, mutanen Amurka, musulman Amurka, har da ma waɗanda ba musulmai ba, za a ɗauko Ƙur'ani a fassara shi da turancin Amurka, yaren da suke ji, ba tare da an yi commentary, an yi ƙari ba, a ɗauko iya littafin a kawo translation a ba su, a ce ku karanta, in kun karanta ku yi aiki da abin da ke ciki. Kuma mu ɗauka ba su taɓa ganin masallaci ba, ba su taɓa ganin musulmai suna wannan sallar raka'a biyu da uku ba. Idan suka karanta, kana tunanin akwai wani mai jin turanci in ya gama karanta translated book ɗin nan na Qur'an zai yi sallar asuba raka'a biyu? He will never find it in the Quran and he will never do it. In ka ɗauki Qur'ani ka fassara da yaren Ashanti na mutanen Ghana, Ashanti, sai aka fassara Qur'ani da yaren, sai aka kai shi Kumasi ko Accra, aka ba wa mutane masu jin wannan yaren, aka ce ku karanta, abin da kuka gane ku yi aiki da shi. Do you think da asuba za su yi raka'a biyu? They will never do it because they will never find it in the book. Haka ba umarnin Allah ba ne, mu ajiye ta gefe guda, mu bi abin da Allah ya ce. In za ka yi sallah, abin da Allah ya fara cewa shine za mu shiga cikin wato sura ta 5, Suratul Ma'ida, aya ta 6. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu. Kafin ka yi sallah akwai aiki guda biyu da za ka yi. Na farko, ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani. To aiki na farko da za ka yi shine imani tukunna. Idan baka da imani, in ka ce za ka yi sallah, za ka ɓata kanka lokaci, because baka cikin waɗanda aka umarta su yi sallah, sai ka zama cikin wanda suka yi imani. To su waye allazina amanu? Su waye waɗanda suka yi imani? In kana son ka san su, sai ka je Suratu Muhammad, sura ta 47, aya ta 2. Allah ya faɗi su waye masu imani. Yace wallazina amanu, su waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, wa amanu, su ne waɗanda suka yi imani, suka yarda, suka ba da gaskiya, bima nuzila, da iya abin da aka saukar da shi, ala Muhammadin, da Annabi Muhammadu. Me kenan? Alqur'ani. Waɗanda suka yarda da wannan littafin su ne masu imani. Sai Allah ce wa huwal haqq, kuma shi wannan littafin shine gaskiya, min rabbihim, daga gurin Allah mai renan su. To waɗannan mutane, kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum, Allah zai kankare musu dukkan laifuffukan su kuma zai gyara musu halayen su. To sai ka yi wannan aikin na farko kafin ka fara zancen yin sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Idan ka yi imani da abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammadu, Alqur'ani, to sai Allah ya ce idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, to me za a yi? Sai Allah ya ce ga aiki da za a yi kafin a yi sallah. Ka yi imani, God. Sai aiki na biyu, fagasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. In za ka yi sallah, fagasilu, sai Allah ya ce ku wanke wujuhakum, fuskokinku. Kenan Allah fuska ya ce masu imani su fara wankewa. Duk duniya mun yarda Annabi Muhammadu shine shugaban masu imani, dan haka yana cikin ya ayyuhal ladina amanu. Kenan shi ma in zai sallah, fagasilu wujuhakum, da fuskar sa yake fara wankewa. Idan kuma ka ce ba da fuska yake fara wankewa ba, yana wanke hannu, ya kwakwale kunne, ya kuskure baki, ya shaƙa ruwa a hanci, ka ce bai yi aiki da wannan umarnin da Allah ya bashi ba kenan. Mu kuma san Annabi Muhammadu yana yin biyayya ga Allah ne, baya saba mishi. Ku wanke fuskokinku, wa aidiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, zuwa elbow, wamsahu, ku shafa, bi ru'usikum, da kawunan ku, wa arjulakum, ku wanke kafafunku, ilal ka'abaini, zuwa idan sawu biyu. To mun samu aikin da za a yi guda biyu kafin a fara sallah. Na farko, sai ka yi imani da wannan littafin, shine littafin addini. Na biyu, sai ka wanke fuska, ka wanke hannu zuwa elbow, ka shafi kanka, ka wanke kafa zuwa idan sawu. To sannan za ka yi sallah. Amma ka duba waɗanda suke wannan raka'o'in, alwalarsu irin wannan cewar da Allah ya ce masu imani su yi ba ita ba ce. Idan ka ga mutum yana yin alwala ba irin wannan yadda Allah yake a yi ba, To baya cikin ya ayyuhal ladzina amanu, because su ya ayyuhal ladzina amanu Allah ga abin da yake da su. Mun yadda kuma Annabi Muhammadu shi ya koya wa duniya wannan ayar, shi ma yayi aiki da ita. Kuma Allah ya yi wa Annabi Muhammadu da duk musulmai da suka yi imani wata doka a cikin izu na 37, izin wa ila Madayana, wato suratu Hudin, sura ta 11, aya ta 112, Allah ya ce da Annabi, fastaqim kama umirta. Annabi, ka daidaita, ka tsaya tak, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka, babu ƙari babu ragi, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da duk wanda ya tuba tare da kai ya ce zai musulunci, shi ma ya tsaya bisa umarnin Allah kawai. Wala ta ɗagau, da kai da waɗanda suka yarda za su bi ka, wala ta ɗagau, kar ku ƙetare iyaka. In aka ce ɗaya kar ku yi biyu, in aka ce uku kar ku yi huɗu. Ku tsaya yadda Allah yake, kar ku yi exceeding limit. Wala ta ɗagau innahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah mai ganin dukkan abin da kuke aikatawa ne. To saboda haka yayin da musulmi ya yi imani, ya zo ya wanke fuskarsa, ya yi kamar da Allah yake, to shi kenan ya yi ready zai sallah. To sai in an miƙe ina za a kalla? In muka duba sura 2, suratul Baqara, aya 144, Allah yake kada za mu magana alƙibla. Kada haƙiƙa nara, Allah yake muna ganin taqalluba wajhika fi sama, jujjuyawan fuskokinka a sama. Falan walliyannaka, to za mu juyar da kai qiblatan, alƙibla, mafuskanta, inda zaka fuskanta, tardaha, wadda kai din zaka yarda da ita. Sai Allah ke fa walli wajhaka shatr al-masjid haram, ka juyar da fuskarka zuwa ɓangaren masallacin nan mai alfarma. Wa haitu ma kuntum, kuma duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokin ku zuwa wannan ɓangaren masallacin. Wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Saboda haka mun samu za a kallaci alƙibla, za a kallaci wannan ɗaki mai alfarma na Ka'aba, nan za a kalla in za a yi sallah. To ka yi alwala, ka miƙe tsaye, ka kalli alƙibla. Inda nominal musulmi irin na da yadda muka gaji sallah ne, sai me? Sai a ce a tada iqama. Suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. In ka fassara ta zaka ga ko kai kadai ne kake sallah a ɗakin ka, amma an koya maka kana cewa hayya ala salat, hayya ala salat, ku taho zuwa ga sallah, ku taho zuwa ga sallah. Da suwa kake ba mu sani ba. Kai kadai zaka yi sallah amma kana hayya ala salat, ku taho zuwa ga sallah. Kuma you talking to? You know? Saboda in ka fassara iqama, sannan kuma an kira sunan Allah, an kira sunan Annabi Muhammadu, kuma a masallaci, kuma sallah za a yi, kuma ba Annabi Muhammadu ake bautawa ba, Allah ake bautawa. Shi ko Allah a cikin sura 72, suratul Jin, aya ta 18 ya ce wa annal masajida, kuma lalle masallatai, lillahi, na Allah ne. In ka yadda masallatai na Allah ne, sai ce fala tad'u ma Allahi ahada. Fala tad'u, kada ku kira, ma Allahi, tare da Allah, ahadan, wani ɗaya, kowaye kar ku haɗa shi da tare da Allah ku kira su tare. Sura 72 verse 18. Kai kuma ka shiga ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka kira Allah, kuma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka kira Annabi Muhammadu. Kuma Allah ya ce kar a kira sunansa tare da wani. Kaga wannan ta da iqaman ma ya ci karo da abin da Allah ya koyar. Can you see? Again, shi Allah Tabaraka wa ta'ala in ka ci gaba aya ta 19 a cikin sura 72, wa annahu, yadda al'amari yake, lamma qama Abdullahi, yayin da shi bawan Allah ya miƙe tsaye, ya da uhu, yana kiran Allah ɗin. Shi Allah kawai yake kira. Kadu, sun kusa, ya kunu su kasance, alaihi, a kansa, libadan, kamar shirgi za su faɗo kan shi. Aya ta 20 sai Allah ce kul, annabi ka gaya musu, inna ma, abin sani kawai, ada'u rabbi, ina kiran Allah mai reno na ne, wala ushriku, ba na haɗawa, bihi, da shi Allah ɗin, ahadan, wani ɗaya. Shi annabi in ya miƙe yana kiran Allah zai sallah, baya haɗa Allah da kowa. Kai kuma kana haɗa Allah da annabi. Ya kenan? An matsa maka ka ce ai annabi ne yake ayi, kuma shi gashi ba haka yake yi ba. Kaga kenan wanda ya kawo maka labarin ba gaskiya ya faɗa ba. To tunda Allah ya nuna shi kaɗai za a kira in za a yi sallah, in ka duba sura ta 39, suratul Zumar, aya 45, Allah ya ce wa iza zukira Allahu, in aka ambaci Allah, wahadahu, shi shi kaɗai, aka kira Allah shi kaɗai, ba haɗa da Annabi Muhammadu ba, ba haɗa da Yesu Almasihu ba, ba haɗa da kowa ba, aka ce Allah shi kaɗai. Wa iza zukira Allahu wahadahu, in aka kira Allah shi kaɗai, Ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Zukatan wanda ba su imani da ranar lahira ba sai ta yi kyama, sai su ji ba su so. Wa iza, amma kuma idan zukira aka ambaci allazina waɗanda min dunihi ba Allah ba, idza hum yastabshirun, Allah ke sai su riƙe bishara, suna jin daɗi, sai su murna. ‘Yan wuta in an kai su wuta za su nemi a fito da su, suka ce fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah, mun tabbatar da laifinmu, ko akwai hanyar da za mu fita daga wuta? A cikin sura ta 40, suratu Ghafir, aya 11. Aya ta 12 sai Allah yake zalikum, abinda ita kuke cikin wuta, bi annahu, saboda yadda al'amari yake, idza du'iya Allahu, idan aka kira Allah wahadahu shi kadai, in aka kira Allah shi kadai, kafartum, sai ku kafirce. Wa in yushrak bihi, idan aka hada shi da wani, tu'minu, sai ku yi imani. Fal hukumu, hukunci dai lillahi, na Allah ne, al-aliyyul kabir, Allah madaukakin nan wanda yake mai girma. To kuma gashi Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna a sura ta 2 aya 136 da sura ta 2 aya 285 da sura ta 3 Ali Imran aya 84. Kada mu bambanta tsakanin wannan annabi da wancan annabi. To amma kai yanzu ka bambanta, because tun da ka fara sallah in za ka tada iqama da sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu kake tada iqama. Yaushe ne ka tada iqama da sunan Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Hudu ko Annabi Ludu ko Annabi Saleh ko Shu'aibu ko Haruna? Baka taɓa yi ba. Nan ma ka bambanta tsakanin annabawa, kuma Allah ya ce kada ka bambanta. Can you see? Kuma da Allah ne ma yake ai hakan da sai a yi. To ya za a yi in ka miƙe tsaye za ka yi sallah? Shi Allah sai ya ce da mu a cikin sura number 87, suratul A'ala, wato aya ta 14 zuwa ta 15, ya ce kad haƙiƙa aflaha, ya ci nasara, man tazakka, duk wanda ya tsarkaka. Wanda ya tsarkaka ya ci nasara. Waye? Sai Allah ce wa zakara isma rabbihi fa salla. Wanda ya ambaci sunan Allah fa salla, yayi sallah. A sai za a yi sallah sunan Allah kawai ake ambata. In ka miƙe Bismillahir rahmanir rahim sai ka kama sallah. Sunan Allah kawai ake ambata sai a kama sallah. To ya ake sallah? Dama sallah addu'a ce, ba ta ake ka karanta Fatiha da sura ba, ba inda aka ce haka. Because in kana sallah kana ganawa da Allah, kana kawo kukanka zuwa ga Allah, sai ka karanta Fatiha, sai kuma kake karanta Ikra misali. In kace da Allah ikra a sallah, ka ce Allah yayi karatu kenan. In kace qul ya ayyuhal kafiruna, ka ce da Allah ya ce ku ya ku kafirai. Ya na communicating. To ya ake yi in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ambaci sunan Allah, ya ake yin sallah? Shine sai kai addu'a. Ma'anar sallah prayer, supplication, ka roki Allah, ka gaya masa bukatunka da damuwanka, kuma ba sai lalle da larabci ba, da yaranka za ka roki Allah, ka gaya masa matsalolinka. A ina za mu ga haka? A sura ta 3 Ali Imran, daidai kan aya ta 38 zuwa ta 39. Annabi Zakariya yana renon Maryam. Allah ya ce hunalika, a can masallacin ne da a Zakariya rabbahu, Annabi Zakariya ya kira Allah mai renansa, ya roƙe shi. Kala ya ce rabbi ya Allah habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ka hore min zuriya mai tsarki daga gare ka, innaka sami'ud du'a, lalle kai ne mai jin addu'a. Kaga addu'a yake, yana roƙon Allah ya bashi ɗa. Aya ta gaba sai Allah ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa alhalin shi din qa'imun yana tsaye, yusalli, sai Allah yake yana yin sallah ne. Roƙon da yake Allah ya bashi ɗa, sai Allah yake a tsaye yake kuma sallah yake fil mihrabi, a masallaci. Anna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Ashe daga nan mun gane in ka miƙe tsaye ka ambaci sunan Allah, sai ka riƙa gaya wa Allah bukatunka, kai ta roƙon shi, kai ta roƙon shi, ka gaya mishi damuwanka. In ka gama sai kai sujada. Haka Allah yake a sallah, kuma haka Allah ya koya wa shugaban mu Annabi Muhammadu a cikin sura ta 4, wato suratul Nisa'i, aya ta 101 zuwa 104. Ta 101 ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya cikin ƙasa, falaita alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqasuru min salati, ku gajarta wannan addu'a, a yi ta ba mai tsawo ba, a yi ta gajeriya, shortening prayer utterances, maganganun da kuke a roƙon da za ku yi da baki, ku yi shi a gajarce ba dogo ba. In kiftum, in kuna tsoron an yaftuna kuma lazina kafaru, kafirai za su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai Allah yake sun kasance makiya ne a gare ku a bayyane.
To ya za a yi sallan? Sai Allah ya koya wa annabi practically yadda za a yi. In dai an yi tafiya kuma ana tsoron kafirai za su kawo hari. Wa iza kunta fihim, annabi kuma in kana cikin su, fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallah. To ya za a yi ta? Da annabi ya iya sai Allah ya shiru, ya san yadda zai, amma da ke bai iya ba sai an koya mishi. To ga yadda za a yi. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, wata jama'a daga cikin su su zo su tsaya tare da kai. Ga annabi ga mutane group A sun tsaya tare da annabi. Wal ya'khudhu aslatahum, ya ce kuma su riƙe makaman su, su da suke tsaye tare da kai din. Kuna nan tsaye, fa iza sajadu, in suka sa goshin su a ƙasa, in suka sujada kenan, daga tsayan in suka sujada, fal yakunu min wara'ikum, sai su koma can baya. Wannan ya nuna in aka tsaya aka ambaci sunan Allah, aka roƙi Allah, sai sujada. In aka sa goshi a ƙasa sai a tashi a koma baya. Sai Allah yake wal ta'ti ta'ifatun ukura, sai ɗaya jama'ar ta zo, lam yusallu, waɗanda su fa ba su sallah ba. Kaga waɗancan na farko kenan sun yi sallah, tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. To wannan da suka zo, fal yusallu ma'aka, sai su sallah tare da kai. Yanzu tare da annabin ne za su yi sujada. Annabi ya yi tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. Group na farko sun yi tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. Group na biyu ma sun yi tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. Kowa tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya yayi. Allah ya ce wali akuzu hizrahum wa aslihatahum, su riƙi shirin su da makamansu. Wanda lazina kafaru, abin da yasa aka rabu biyu, abin da yasa kuma aka riƙe makami, saboda kafirai suna da buri, lau ta gafuluna an aslatikum, ina ma za ku gafala ku bar makamanku, wa amti atikum, da kayayyakin jin daɗin ku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkato kanku karkata guda. Wala junaha alaikum, ba laifi akan ku, in kana bikum adam min matsarin, in kuna da wata cuta ta ruwan sama, aw kuntum marda, ko kuma kuna marasa lafiya, an tadau aslatakum, ku ajiye makaman naku, wa ku hizrakum, Allah ce ku riki shirin ku. Inna Allah, lalle Allah a adda yayi tanadi lil kafirina, ga kafirai, azaba muhina, azaba ta wulakanci. Aya ta gaba sai ce fa iza qadaytumus salata, in kun kare sallar. Kaga har an zo karewa ba mu ji Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba, ba mu ji an yi tahiya ba, ba mu ji wani zama ba. Daga tsayuwa in kai addu'a ka sa goshi a ƙasa ka tashi ka tafi. Haka Allah ya koyar da sallah, kuma duk annabawa haka suka yi. Sai Allah ya ce to fa iza qadaytumus salata, in kun kare ita sallar, fadhkurullaha, ku ci gaba da ambaton Allah, qiyaman a tsaye, wa qu'udan ko a zaune, wa ala junubikum, ko akan gefen jikinku. Fa iza ma'anantum. To da ke wannan sallah malamai suna cewa ta yaki ce, ba yaki aka yi ba, ba wanda aka kashe. Sallah ce na musulmai suna jin tsoro, sun yi tafiya suna jin tsoro. To lokacin da ba a yi tafiya ba fa ba a jin tsoro, sai ce fa iza ma'anantum, in kuna cikin nutsuwa, fa aqimu salata, sai ku tsaye da ita sallah. Dama an koya muku tsayuwa ɗaya ce, sujada ɗaya. In a nutsa kuke, bambancinta da waccan ta tsoro, ba za ku rabu gida biyu ba, ba za a yi ta a gajiyarce ba, za ku daɗe kuna yin addu'an ku a tsaye, sannan kuma ba za ku riƙe makami ba. Amma in an yi tafiya ana tsoro, za a rabu biyu, za a yi addu'a gajeriya, za a riƙe makami, amma tsayuwa ɗaya sujada ɗaya ne. In a gari kuke kuna cikin nutsuwa ba tsoro, za kowa zai sallah. Gashi nan fa'iza tsama anantum, in a nutsa kuke, fa aqimus salata, ku tsayar da ita sallar dai. Inna salata, lalle ita sallah, kanat, ta kasance alal mu'minina, Allah yake akan masu imani. Sai mai imani, sai wanda ya yarda da alqur'ani ne littafin addinin Allah. To ta kasance akan masu imani kitaban mawquta, kitaban Allah yake a rubuce take, an wajabta ta, mawquta kuma an ba da lokaci. To a ina lokutan sallar suke? A sura ta 11, wa muka fara daga sura ta 17 cikin suratul Isra'i, aya ta 78, Allah yake aqimis salata, ka tsai da sallah, liduluki shamsi ila gasaqil layl, domin karkacewar rana zuwa ga duhun dare. In rana ta bar tsakiya, decline, rana ta bar tsakiya, kaga sallar rana kenan da muke ce mata azhar, amma Allah bai kira ta azhar ba dai, amma sallah in rana ta bar tsakiya, wa qur'an al-fajr, da karatun alqur'ani na al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To mun samu sallah guda ɗaya idan rana ta karkace. A suratu Hudin, sura 11 aya 114, Allah yake da shugaban mu Annabi Muhammadu, wa aqimis salata, kuma ka tsaida sallah, tarafayin nahari, gefe guda biyu na wuni, wato farkon wuni da ƙarshen wuni. Idan alfijir ya keto, an fita daga cikin dare, amma ba a shigo wuni ba, sai rana ta fito sannan aka shigo cikin wuni. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. To yayin da alfijir ya keto, Kafin rana ta fito, wannan lokacin gefen wuni ne, ana yunkurin za a shiga wuni amma ba a shiga ba, kai sallah a wannan gefen. Sannan gefe na biyu, in rana ta faɗi kafin dare ya shigo, duhu ya yi, wannan gefen shi ma gefen wuni ne. To gefe guda biyu na wuni, sai Allah ce ka tsai da sallah a gefe guda biyu na wuni. Kaga sallan alfijir kenan da sallan magariba, duk da ba a kira da suna magariba ba. To an samu sallah guda biyu a wannan aya. Gaba fa, wa zulafan min al-laili, da wani yanki na kusa, min al-laili, daga cikin dare, ita ce sallar isha. Allah yake innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Suratul Taha sura 20 aya 14 ta ce wa aqimis salata li zikri, ka tsaya da sallah dan tunani. Suratul Ankabuti sura 29 aya 49, a aya 45, Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Suratul Luqman sura 31 aya 17, Annabi Luqman ya ce da ɗansa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Saboda haka ga lokutan sallah, mun samu sallah a rana ta bar tsakiya, mun samu sallah farkon wuni, mun samu sallah ƙarshen wuni, mun samu sallah a cikin dare. Kenan salloli huɗu ne: ɗaya a farkon yini a alfijir, ɗaya a ƙarshen wuni magariba, ɗaya a cikin wuni a zahar, ɗaya a cikin dare isha'i. Sallar la'asar fa, in ka duba za ka ga ba ta cikin Ƙur'ani. Kuma waɗannan salloli guda huɗu su kenan, duk ayoyin da ka nema a Ƙur'ani su kaɗai za ka yi ta gani ana maimaitawa. Amma sallar Juma'a, masu raka'a hurhudu da azahar ranar Juma'a sai su yi guda biyu. Na tambaye su, wa ya rage biyu? Sun kace annabi ne. A ina Allah ya umarci annabi ya rage biyu ranar Juma'a? Ba gurin. Kaga kenan suna bauta ce ba su san ma wa suke bautawa ba. In kace Annabi Muhammadu ne ya faɗa, to shi a ina aka ce yayi haka a Qur'ani? Babu. Mu ko mun yadda annabi yana isar da saƙon Allah ne, baya faɗar wani abu wanda ba a yi masa wahayi ba. Duk in ka ga ya faɗa, sai akwai aya. In huwa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya karantar da mutane addini, bai furuci bisa son ransa. Duk abin da ya faɗa sai an masa wahayi, sai an kawo aya. In ka ga ba aya, to ba maganar Annabi Muhammadu ba ce, wasu ne suka rubuta, suka mutu suka bari, suka ce ai aiki da shi. Saboda wannan shine a taƙaice bayanin sallah da mutane suke ta cewa ba maganar sallah a Qur'ani. Wa ya ce ba maganar sallah a Qur'ani? Gashi Annabi Dawud, in ka duba cikin sura ta 38 a cikin Alƙur'ani, wato suratu Sa'ad, ita in ka duba ta tun daga aya ta 24, wato Annabi Dawud ya yi wasu baki. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab, labarin wasu mutane da suka hauro katangarsa, ba sai mun yi labarin gaba ɗaya ba, tun daga aya 21 in ka tafi ya yi musu hukunci. Wannan ya ce ina da tumaki guda 99, wannan yana da tinkiya guda ɗaya, ya matsa min sai ya karɓi tinkiyata. Annabi da yake kai a aya ta 24 kala ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'aji, haƙiƙa ya zalunce ka da ya tambaye ka ka bashi tinkiyarka ya haɗa da tasa da nasa. Wa inna kaseeran min al-khulafa'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Sai Allah ya ce wa zanna Dawudu, sai Annabi Dauda yayi zaton annama lalle fa fatannahu, mun fitine shi ne. Me yayi Annabi Dauda? Fastaghfara rabbahu, sai ya roki Allah mai renansa gafara. Ma'ana ya roki gafara, kaga addu'a yayi, ya roki Allah, Allah ya gafarta masa, yayi addu'a, kaga sallah kenan. Da ya gama addu'an, wa karra, sai ya faɗi raki'an, yana mai durƙusawa, wa anaba, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah. Shi ruku'u shine kneeling down, ruku'u ka durƙusa gwiwanka ya je ƙasa. Ya roƙi Allah gafara, ya sa gwiwarsa a ƙasa, ruku'u kenan, ya maida al'amarinsa ga Allah. Ashe kana tsaye kayi addu'a, ka sa gwiwarka a ƙasa, ka sa goshinka a ƙasa, ka tashi ka tafi. Shi kenan, wannan ita ce sallah a Qur'ani. Duk in ka duba annabawa haka suke, Annabi Dauda ga haka yi, Annabi Zakariya haka yi, duk annabawa sun yi sallah, kuma tsayuwa suke su yi addu'a, su sa gwiwa a ƙasa, su sa goshinsu a ƙasa sau ɗaya. Tsayuwa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujada ɗaya, haka ake sallah. Duk in ka zagaye Qur'ani haka abin yake. To amma ba daidai ba ne sai kuma ka zo ka ce wai sallar da kake yi wai dan baka ganta a Qur'ani ba, wannan yayi justify cewa wai Qur'ani bai cika ba, Qur'ani ba a bayyane yake ba. It's very wrong, ba daidai ba ne. Wannan approach din bai zama daidai ba. Alal misali yanzu idan muka ɗauki duk annabawan nan da suka wuce da suka yi sallah kafin zuwan shugaban mu Annabi Muhammadu, da Allah ya ta ba da labarin A cikin suratu Maryam, sura ta 19, Allah ya ba da labari tun daga farko, zikiru rahmatar rabbika abdahu Zakariya, ya zo zancen annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, da zancen Nana Maryamu, da zancen Annabi Ibrahim, annabi duka, annabi Idris, annabi Isma'ila, duk da ya gama ba da labarin, a daidai kan aya ta 59, sura 19 verse 59, sai Allah ya ce fakalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu masu maye gurbi suka maye gurbin waɗannan annabawan da suka zo a ba'u salata, sai suka lalata sallah, wata ba'u shahawati, suka koma bin son zuciyarsu, fa sawfa yalqauna gayya. Dan haka annabi mu, shugaban mu annabi Muhammadu da ya zo, waɗanda suka yi sallah a da can an lalata ta. Saboda haka yana da buƙatar a koya masa yadda take, shi yasa Allah ya koya masa ga ayoyin nan duka mun karanta mun ji. A sura ta 8, suratul Anfal, kiliyali Allah yake ai a ɗakin ma, a ɗakin Allah nan masallacin suna yin sallah, amma sallar da suke yi sai Allah yake ihu suke yi da tafi, yake wa ma kana salatuhum indal baiti, sai Allah yake illa muka'an wa tasbiya. Sallar su bata kasance ba indal baiti, sura 8 verse number 35, sura ta 8 aya 35. Sallar su bata kasance ba a gurin ɗakin illa muka'an wa tasbiya, sai ihu ne da tafi. Fa zuqul azab bima kuntum takfurun. Duk yadda kai sallah, duk yadda kake ganin ta yi kyau, duk yadda duniya take ganin daidai kai, in dai ba haka Allah yake ai ba, aikin da kai ba aiki na ƙwarai ba ne, ba aikin Allah ba ne, Allah ba zai karɓa ba, domin ba shi yake kai ba. Duk aikin da Allah zai karɓa ya zama wajibi ya zama Allah ne yake a yi, kuma ka yi shi yadda Allah yake, ba yadda wani ko wata ko wasu suka ce ba. Ka yi shi kuma a lokacin da Allah yake, ba lokacin da ka ga dama ba. Ka yi shi kuma a gurin da Allah yake, ba gurin da ka tashi ka ga a garin ku ana yi ba. Kuma ka yi wannan aikin don Allah ba don wani ba. Sannan kuma ka mutu kana yi baka canja ba. Wannan shine amalin salih, shine aiki na ƙwarai. Don haka ina kira ga musulmi yan uwana duk inda suke, mu zamanto masu ƙaunar Alƙur'ani, masu son karanta Alƙur'ani, masu fahimtar Ƙur'ani, masu yin aiki da Alƙur'ani. An muka buɗe zuciyarmu, abu ne mai sauƙi, dan kaga duk duniya tana yin abu, ba shine hujja cewa duk duniya abin da take gaskiya ba ne. Mutane sukan ce ai mutane mafiya yawan mutanen duniya haka suke sallan nan. In ka ɗauki zancen majority, it will not work, because in ka ce majority, to in ka duba musulman gaba ɗayan mu na duniya, in ka samu a gefe guda, in ka ɗauko kiristoci na duniya ka sa su a gefe guda, kiristoci sun fi musulmai duniya a yawa, sun fi musulmai yawa a duniya. To sai mu ce majority carry the vote, sai mu koma kirista? No! Ashe yawa ba shi ke determining gaskiya ba. Gaskiya takan zama gaskiya ne a addini in Allah ne ya ce a yi. Ko ka ce ai an daɗe shekara da shekaru ana wannan sallah raka'a biyu, huɗu, huɗu, uku, huɗu. Daɗewar ba ita ke sa abin ya zama gaskiya ba. Saboda akwai abin da ya fi wannan sallar raka'o'in daɗewa a duniya kuma bai zama gaskiya ba. Misali, tun kafin zuwan Annabi Muhammadu ake cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma har yau ba a daina faɗa ba. Daɗewar ana faɗa ya nuna gaskiya ne Annabi Isa ɗan Allah ne? No! Saboda daɗewa ana yi ba hujja ba ne. Mafiya yawan musulmin duniya haka suke ba hujja ba ne. Hujja ita ce ka ja aya, a ɗora ɗan yatsa a karanta gurin ga inda Allah yake a yi. Don haka duk wani malami na sunna ne, na menene, na Ahmadiyya ne, na Shi'a ne, na 'yan Ƙur'ani ne, idan kake wannan sallar da kake yi, Allah ne yake a yi ta, Allah kake wa ibada, Allah ne zai ba da lada, to ka buɗe Ƙur'ani ka gaya mana surar, ka karanta ayar muji. Idan babu, ni na ce aikin da kake ba daga Allah yake ba, ba Allah ne yake ai ba, ba kuma Allah kake yi wa ba, sai dai ka nemo wanda kake yi wa. Saboda mu mun yarda Annabi Muhammadu ba abin bauta ba ne, ba a bauta masa. Allah ne abin bauta. Annabi Muhammadu bai yi halitta ba. Shi ko bauta ana yi ma wanda ya yi halitta ne. Haka Allah ya faɗa kiliyale, mun ga gurin a cikin sura ta 7, wato suratul A'raf. Idan mai karatu ya duba daidai kan aya ta 54, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda. Lalle Allah mai renon ku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanuka guda shida, thumma stawa alal arsh, sa'annan ya daidaita akan al'arshi, sai ce yi gushin lailan nahara. Shi Allah din yake lulluɓe dare akan wuni, ya ɗalibuhu hasisa, dare na neman wuni da gaggawa, wa shamsa, da rana ma Allah ne ya yi ta, Wal qamara, wata ma Allah ne ya yi shi. Wan nujuma, taurari Allah ne ya yi su. Musakkaratin, duka ababen horewa ne, Allah ya hore muku su, bi amrihi, da umarninsa. Sai ce ala, ku saurara, kowa ya buɗe kunnensa. Allah ya ce lahul khalqu wal amru. Shi Allah shi ke da halitta, wal amru, da umarni akan halitta. Wanda ya yi halitta shi ke da ikon ba da umarni akan halitta. Wanda ya yi umarni shi ke da ikon ba da, wanda ya halitta shi ke da ikon ba da umarni akan wannan halitta. Don haka ba wani malami da zai ce ga yadda za ka yi sallah sai idan wannan malamin ya halicce ka. Ko ko ya taya Allah gurin yin halittar ka ne? Bai halicce ka ba, bai taya Allah gurin yin halittar ka ba. Don haka ina isa mo bakin cewa wai ga yadda za ka yi rayu, ga yadda za ka yi addini? Babu. Saboda mu kiranmu shine jama'a musulmi mu dawo da hankalinmu cikin jikinmu, wato mu karanta Qur'ani, mu yi aiki da littafin nan. Allah ya yi wata magana a suratul Ra'adi, sura ta 13, daidai kan aya ta 16. Allah yake kul, annabi ka ce, man rabbus samawati wal ardi, wane ne mai renon sammai da ƙasa? Sai Allah yake kulillahu, ka ce Allah ne. Kul, annabi ka ce, afattakaltum, yanzu ku je ku riƙe min dunihi, wanda ba Allah ba, kowaye ko menene ko kuma a ina yake, ko a riƙe wanda ba Allah ba, ciki har da malaminka, tunda ba Allah bane, auliya a matsayin majibinta, waɗanda la yamlikuna, ba su mallaki, li anfusihim, ga karan kansu ba su iya mallakar nafa'an amfani ba, wala darran ko cutarwa. Kul, Allah yake annabi ka gaya musu, hal shin yastawil a'ama wal basiru, da makaho da mai gani ta zama daidai? Shin tastawi zulumatu wan nur, dufai ta zama daidai da haske? Am ko kuwa ja'alu, su dai mutane sun sanya wa lillahi, shi sarki Allah, sun sanya masa shuraka'a, abokan tarayya. Sun sanya masa abokan tarayya. A ce Allah ya ce, wane ya ce, ga littafin Allah, ga littafin wane, Allah ya yi wahayi, wane ya rawaito shi kuma. Suka sanya ma Allah kishiyoyi. Sai Allah yake su kishiyoyin kalaku, shin sun yi halitta ne ka khalqihi, irin halittar Allah? Fata shabaha khalqu alaihim, sai halittar ta yi musu kama. Malaman hadisin nan da suka ce ai sallah raka'a biyu, suka ce mu
Subhanallah, mun lose Sheikh Saleh.